Bin diddigi, shin da gaske ne gwamnatin tarayya ta kashe Naira biliyan 5.9 wajen horar da matasa 177 kan gyaran wayar hannu? Rahoto daga wakilinmu. Iƙirari: Kwanan nan aka yaɗa wani hoto da aka nuna a shafin farko na jaridar Punch a social media, inda aka nuna cewa gwamnatin Najeriya ta kashe zunzurutun kuɗi har Naira biliyan 5 da miliyan 900 wajen horar da matasa guda 177 kan yadda ake gyaran wayar hannu. Cikakken labarin a wannan shafi na farko da aka yaɗa, an rubuta ɓaro-ɓaro cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta kashe Naira biliyan 5.9 wajen horar da matasa 177 kan gyaran wayar hannu, labarin da ya jawo maganganu da suka mai yawan gaske daga 'yan Najeriya. Wani matashi mai amfani da Instagram ya yi tsokaci a kan zancen, inda ya ce, "Don Allah ko akwai wanda zai bani ruwa in sha kofi ɗaya? Najeriya ta kusa sanya ni in suma. Banda dukkan rancen kuɗin da ake karɓowa, in ba a ce dabbobi ba, ɓeraye da ƙwari, sai kuma a ce wai har yanzu biliyan na da zero guda tara ne? Akwai buƙatar mu sake karɓar Neja, a tsaftace Neja, a sake gina Neja." Wani kuma ya hau Twitter ya yi tsokaci kamar haka: "Don Allah ko akwai gwanayen lissafi a nan? Don Allah ku lissafa, ina so na ga nawa ne ake nufi APC ta kashe a kan waɗannan matasan bogi guda 177. Ya ku matasa, kafin ku goyi bayan haukan nan da ake kira APC, ku tuna da wannan kanun labarin, inda an yi amfani da wannan kuɗin ta hanyar da ya dace, ai da mun samu matasa masu amfanarwa." Tabbaci, jaridar PR Najeriya ta lura da cewa wannan hoton na da tambarin watermark 6MDH Photographed, wanda ya sa ake ganinsa kamar tambarin jaridar Punch na gaske ne. Aka ɗauko daga masu amfani da social media daban-daban. Saboda haka sai muka yi amfani da hikimar bincike ta reverse image search a manhajar Google. A ƙarshe sai sakamakon ya nuna mana cewa hoton, wanda ya kama da na bangon gaba na mujallar, babu inda ya fito a cikin shafukan zahiri na jaridar Punch da ke social media. Kawai wasu masu amfani da shafukan zumunta ne suka riƙa tura shi nan da can a Twitter da Instagram. Daga nan jaridar PR Nigeria ta tuntuɓi sashen yaɗa labarai na ma'aikatar harkokin jin ƙai domin tabbatar da gaskiyar wannan magana. To amma sai dai wani jami'in da ya roƙi da mu sakaye sunansa ya bayyana mana lamarin da labarin bogi. Sai dai jaridar ta PR Nigeria ta gudanar da bincike kan wasu muhimman kalmomi a wurare daban-daban, ta gano cewa duk da yake hoton da aka yaɗa ƙarya ne, shi labarin ba ƙarya ba ne, amma kuma rahoto ne da ya fito watanni 4 da suka gabata. Gaskiya ne cewa gwamnatin tarayya ta bayyana a cikin Afrilu shekara ta 2022 cewa ta ware kuɗi Naira biliyan 5.9 domin horaswa da samar da kayan aiki da biyan allowance-allowance a kowane wata kan rukunin C na shirin N-Power a jihar Kano. Ba wai akan matasa 177 kacal ba, gwamnatin ta nanata cewa kimanin matasa 16,629 suke amfana da shirin ƙarƙashin rukunin C a jihar. Ta ƙara da cewa a ƙiyasin har mutum 18,042 sun ci moriyar shirin a rukunin A da kuma rukuni na B a shirin. Ministan harkokin jin ƙai da agaji da inganta rayuwa, Hajiya Sadiya Umar Farouq ita ce ta ba da wannan bayani ta hannun mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman a koyar da sana'o'i, Dr. Nasir Mahmud, lokacin da ya wakilce ta a wajen bikin yaye ɗaliban shirin N-Skills, wanda wani sashe ne na N-Power, wanda aka yi a Kano, inda aka horar da matasa 177 kan gyaran waya. Wannan bayanin ne jaridar Punch ta ɗauka ta lauya shi ta buga labarin da ya yaudari masu karatu, wanda tuni ta gyara labarin. Kammalawa, bisa ga shaidar da jaridar PR Najeriya ta harhaɗa, mun gano cewa iƙirarin wai gwamnatin tarayya ta kashe naira biliyan 5.9 kan horar da matasa guda wato 177 sun iya gyaran waya ba gaskiya ba ne. An fara buga rahoton ne a cikin jaridar Punch, shi ma ba a shafin farko ba, wanda tuni sun gyara shi tun da matasa 177 ɗin da ake magana wani sashe ne kaɗan daga cikin sashen jimlar matasa 16,629 da za a horar a rukunin C na shirin N-Power a jihar Kano, waɗanda za su amfana da naira biliyan 5.9 da gwamnatin tarayya ta kasafta. Haka kuma hoton da ake yaɗawa ba daga ita kanta jaridar Punch ya fito ba, kawai wasu ne suka ƙirƙire shi domin su yaudari jama'a. Fassarar labari da jaridar PPR Najeriya ta buga. Sai mu kuma Taskar Al'umma da muka samu sukuni da nutsuwar karanto muku shi cikin wannan yanayi domin a fahimci yadda ake ciki. Hazabi salam daga Taskar Al'umma.